Labarin da ke shigo mana kunnen mu yanzu yanzu daga majiya mai ƙarfi na nuna cewa Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya fara farin ciki tun da ya ji labarin cewa alamun kotu shi za ta baiwa nasara, inda jama'a dama suke ganin cewa sakamakon da aka tattara na ƙararraki a kotu na nuna cewa Abba Kabir ɗin shine ke da nasara, inda aka bayyana cewa tuni APC ta fara yin wani aringizo wanda asirin ya fara tonuwa. Sannan wannan duka alamu ne na samun nasara a kotu. Idan dai baku manta ba, a jiya ne tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya buƙaci duka ɓangarorin biyu da kowacce ta ɗauki ƙaddara, ganin yadda shari'ar kotun ke karatowa. A gobe Juma'a ne da ake sa ran za a yanke hukuncin shari'ar gwamnan Kano na NNPP da kuma na jihar Plateau, inda ake ganin cewa kam shari'a ne da Najeriya ba ma Afirka gabaki ɗaya suka zuba ido ganin cewa da shari'ar Kano ta ɗauki sabon salo, inda jama'a dama ke tofa albarkacin bakin su ganin yadda talakawa suka fito kwansu da kwarkwatansu a rana suka kada ƙuri'a wani zaɓen Abba Kabir ɗin a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2023. Sai dai jama'a da dama na ganin cewa idan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai sa baki ba wajen ganin cewa an yi hukuncin gaskiya a zaɓen gwamnan jihar Kano, wani hatsaniya ka iya ɓarkewa a jihar, inda kuma aka bayyana cewa jihar Kano ɗin ita ce cibiyar kasuwanci na arewacin Najeriya. Yayin da jama'a suke ganin cewa masana da kuma tattalin arzikin Najeriya suke ganin cewa muddin kuwa wani abu ya faru a jihar Kano, hakan ka iya hargitsa kasuwancin arewacin Najeriya, inda suka bayyana cewa ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tofa albarkacin bakinsa ganin cewa an gudanar da shari'ar cikin gaskiya da kuma yanke hukunci na adalci, inda aka bayyana cewa akasin hakan za a iya samun matsala a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya. A wani ɓarin kuma al'ummar jihar Filato sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatansu suna nuna ɓacin ransu ganin yadda ake so a yi ƙarfa-ƙarfa wajen ƙwace musu zaɓen gwamnan da suka zaɓa ƙarfi da yaji, inda suka bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu muddin ya yi hakan bai bari aka musu hakan bai musu adalci ba, kuma sun kirayi fannin shari'a da su ringa gudanar da ayyukansu bisa gaskiya da kuma adalci, inda suka ƙara da cewa al'ummar Najeriya sun fara cire rai da fita rumfunan zaɓe su yi zaɓe ganin cewa dukkanin abin da suka zaɓa ma ba a ba su, inda suka ce wannan ya nuna mana hakan tun daga zaɓen gwamnan jihar Kano da kuma namu na jihar Filato, inda suka bayyana da muka tattauna da wani mai suna Joseph, abin da ya bayyana mana cewa ya ce al'umma da dama sun kwana cikin ɓacin rai, sannan kuma yau ɗin za su kwana wajen gudanar da addu'o'i wajen rera yabo da kuma neman taimako a gurin Allah ganin cewa sun yi nasara a shari'ar da za a yanke gobe, inda suka bayyana cewa al'ummar Najeriya ya kamata mu ringa gudanar da gaskiya da kuma adalci gami da yin daidaito, mu fidda bambancin yare ko kuma addini, inda suka bayyana cewa shari'a saɓanin hankali, amma wannan shari'an babu saɓanin hankali ganin cewa mun fito ƙwanmu da ƙwarƙwatanmu mun tsaya a rana mun zaɓi gwamnanmu na jam'iyyar PDP, inda suke roƙon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsaya tsayin daka ganin cewa an yanke hukuncin gaskiya, domin sun bayyana cewa jihar Filato tana fama da wani tashin hankali na tashin tashina, har muddin kuwa aka yanke wannan shari'an bai daɗi al'umma ba, za a iya samun gagarumar matsala. Jama'a dai dama dai sun fito lunguna da saƙo a jihar Kaduna da kuma Abuja, inda suke ƙoƙarin gudanar da wani zanga-zanga suna neman a soke ministan sufuri, inda suka bayyana cewa shi ma an kama shi da badakala na miliyoyin kuɗi, yayin da suke zargin cewa ba shi ɗaya ba ne aka gudu aka kama, inda suka ce a ofis na ministar harkar kula da walwalan al'umma Sadiya Umar Farouq da ake bincika wanda EFCC ta kama ta, shi ma ministan sufuri ana zargin sa da hannu dumu-dumu wajen gudanar da wannan cin hanci ɗin da annashawa, inda suka buƙaci cewa shi ma ya kamata a sauke shi domin a gudanar da bincike na gaskiya a kansa. Jama'a dai dama tofa albarkacin bakin su ɗin gani yana shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara faɗa wa 'yan Najeriya cewa za a saukar da farashin kayan abinci a faɗin ƙasar nan ba da jimawa ba, inda wasu ke alaƙanta hakan da cewa kawai magana ce na shaci faɗi. Ya kamata idan gwamnati na shirin aiwatar da abu ta aiwatar da shi ne nan da nan, ba ta yi shela ba, ganin cewa dukkan abubuwan da aka yi shelan shi a Najeriya ba a aiwatar da shi muddin kuwa na samun sauƙin talaka ne, inda wani masani ya bayyana cewa aikin da aka yi shelan shi a Najeriya aka tabbatar da shi shine ƙara kuɗin man fetur, wannan ma kawai da an ga za a sa talaka ne cikin wani hali da cikin juyin juya hali.
A wani ɓangaren kuma, labarin da muke samu daga ƙasar Nijar, gwamnatin sojan Nijar ta sahalewa ɗan shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammadu Bazoum ya fita ƙasar waje domin ya je ya ƙara karatunsa, ya ci gaba da karatunta, inda suka masa sakin talala. Wasu kuma sun bayyana cewa raɗe-raɗin da ake cewa an saki mai ɗakin Muhammad Bazoum ɗin, wannan ƙarya ne, inda kuma ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa hakan tamkar sojojin Nijar ɗin sa neman sasanci ne tsakaninsu da ƙungiyar. Sai dan shugaban sai dai Yawu ya bayyana cewa mutane da dama na alaƙanta hakan da wani rashin jin daɗi da kuma alhini, inda ECOWAS ɗin ta bayyana cewa ita har yanzu Muhammad Bazoum ta sani a matsayin shugaban ƙasar Nijar, don haka ya kamata gwamnatin soji ta zo ta zauna a yi zaman sulhu ganin cewa an samu nasara. Sanatocin arewacin Najeriya suna kan batunsu, ko kuma suna kan bakansu na tattaunawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ganin cewa shine shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, na ganin cewa an cire takunkumin da aka sanya wa ƙasar Nijar, inda suka bayyana cewa arewacin Najeriya da Nijar tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai. Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sahale mata wannan takunkumi da aka sa, ganin cewa hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, inda suka bayyana cewa al'umma da dama sun shiga halin ni'yasu, ganin cewa mutane da dama na fama da yunwa, inda aka bayyana cewa safaran dibino da kuma kayan abincin da ake tsakanin Najeriya da Nijar da komai na Turkey da ma sauransu gabaki ɗaya yanzu ba yiwuwa, kama daga dabbobi da abincin ci. Ɓangarori biyun dai gabaki ɗaya sun shiga cikin wani hali, ganin cewa rufe fododin Najeriya da Nijar ɗin ba shine fa'ida ba. Yanzu yanzu labari ke shigo mana da ɗumi sa, al'umma da dama na gudanar da addu'o'i da kuma saukan Alƙur'ani mai girma a cikin ƙwaryan birnin Kano, ganin cewa gobe ne kotun ƙoli za ta gudanar da hukuncin ƙarshe kan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano ɗin, inda jama'a da dama ke bayyana cewa su dai Abba Gida Gida suka zaɓa. Suna faɗin hakan, suna ƙara ko batu, suna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ganin cewa a wannan shari'ar da za a yanke gobe an gudanar da gaskiya da kuma adalci, inda a wani ɓangaren aka hango Abba Kabir ɗin shi kansa na yin addu'a, inda tsohon gwamnan jihar Kano ɗin Malam Ibrahim Shekarau ya buƙaci kowane ɓangarori guda biyun su zauna zaman lumana, ya kuma ƙara kira da cewa iyaye su ja kunnen 'ya'yansu ganin cewa tashin hankali babu abin da zai haifar bayan hukuncin kotu face ci baya a jihar mu ta Kano. Al'umma da dama suna ganin cewa abubuwan da ke faruwa a ƙasashen ƙetare akwai sakakin Amurka da ma sauransu, inda suka bayyana cewa ya kamata a ringa yin adalci wajen gudanar da gaskiya da kuma shari'a na adalci. Ya kamata duk abubuwan da ke faruwa ya nuna mana cewa demokuraɗiyya na aiki a faɗin Najeriya da ma sassan duniya baki ɗaya, inda suka bayyana cewa juyin mulkin da ake a faɗin Afirka na nuna cewa demokuraɗiyya bai zauna da gindinsa ba, sannan kuma babu adalci a cikin harkokin siyasa da ake yi a faɗin Afirka baki ɗaya. Idan dai ba a manta ba, a kwanan baya da suka wuce an yi juyin mulki a ƙasashen Afirka wajen guda huɗu zuwa biyar, inda aka bayyana hakan da sakakin da ƙungiyar ECOWAS take yi da kuma rashin yin adalci a fannin demokuraɗiyya. Sai dai jama'a da dama sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum al'amura ke ƙara taɓarɓarewa a cikin mulkin demokuraɗiyyar, inda aka bayyana cewa mulkin sojan kawai shine samun maslaha. Idan ba haka ba, al'umma da dama a cikin mulkin demokuraɗiyya sukan sace kuɗin al'umma. Ko a baya bayan nan dai an bayyana cewa tattalin ƙasar arzikin ƙasar Nijar ya fara dawowa sakamakon babu 'yan majalisu da kuma sanatoci, domin su ne masu kwashe kuɗin ƙasashen al'umma, inda aka bayyana cewa hakan ma tamkar cin wani nasara ne ƙasar Nijar ɗin ta samu. Sai dai jama'a dama na tofa albarkacin bakin su, inda suka buƙaci shugaban ƙasar mulkin sojan ya nemi sulhu ko kuma ya sa ranar da za a yi zaɓe a ƙasar Nijar don gudanar da gaskiya da adalci. A wani ɓarin ko mutane da dama sun yaba da kyautar da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wani masoyinsa, inda ya gwangwaje sa da sabon mota ƙirar Golf 3 da kuma buhun shinkafa guda biyar da kuma maƙudan kuɗaɗe. Wannan shugaban ƙasar Najeriya ya nuna farin cikinsa da ziyarar da wannan masoyin nasa ya kawo masa a gidansa da ke Daura, inda shugaban ƙasan ya ce masoya na haƙiƙa ba zai taɓa mantawa da su ba, domin duka wasu abubuwa da ke faruwa a Najeriya yana sane da su, ba shi da abin da zai a wannan ƙasa tamu Najeriya face addu'a, inda ya ƙara da cewa ba a zagin shugaba, al'ummar Najeriya Ku sa ido ganin cewa mun haɗa kanmu, mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sannan kuma mun kasance masu gudanar da addu'a da sauransu. Mutane da dama alaƙanta tashin farashin kayan abinci a faɗin Najeriya da sakacin gwamnati, inda suka bayyana cewa gwamnatin Najeriya ya kamata su sauko da farashin taki, ganin cewa talakawa ko da yaushe suna da na sani wajen yin noman rani da ma sauransu. Al'umma su kasance.